Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ga yadda ministan ƙasa a ma'aikatan tsaro Najeriya Bello Matawalle ya jagoranci kwamandan sojoji zuwa Sokoto a wannan Talatan. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya sanar da sabon farashin litan man fetur a wata sanarwa da kamfanin ya aike wa manema labarai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya sanar da sabon farashin litan man fetur a wata sanarwa da kamfanin ya aike wa manema labarai. Kamfanin ya ce daga yau ranar 3 ga watan Satumban 2024 kamfanin ya kara kuɗin litan man fetur daga 617 zuwa 897. Tuni dai wasu gidajen mai a Najeriya suka sauya farashin litan mai zuwa sabon da kamfanin ta sanar a yau Talata. Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan kamfanin NNPCL ya bayyana cewa yana fuskantar matsalan ƙarancin kuɗi, wani abu da ya sa 'yan Najeriya hasashe kamfanin na ƙoƙarin sanar da sabon farashin. Dama dai kafin sanar da sabon farashin a ranar Talata, dogayen layukan ababen hawa sun mamaye gidajen mai a biranen Abuja da Lagos da dai sauransu. Tun dai bayan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sanar janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun 2023, 'yan Najeriya ke fuskantar sauye-sauyen farashin mai wadda kuma ke taɓa sauran sassan rayuwa. Sai dai kuma gwamnatin tarayya ta musanta baiwa kamfanin umarnin kara farashin litan man fetur. Farashin litan mai dai ya kai naira 1,200 a gidajen mai a jihar Kano. Gidajen mai masu zaman kansu sun kara farashin ne a safiyar yau Talata. Sun ɗauki matakin ne daidai lokacin da gidajen mai NNPCL suka kara nasu farashin zuwa 900 da naira 4 a jihar. A halin da ake ciki yanzu, masu ababen hawa sun yi dogon layi a gidajen man NNPCL da ke Kano domin shan mai. A nan kuma za ku ga yadda ministan ƙasa a ma'aikatan tsaron Najeriya Bello Matawalle ya jagoranci kwamandan sojojin Najeriya zuwa Sokoto a wannan Talata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.